Sani na baba a hannunka, sai a tattaura ce gashi shikenan, shi ne wa masa. Kai ka gina 'ya'yanka, ka gina kanka, shi kuma ka zalunce shi, ka kasara masa rayuwa kai idan kana bashi abin da zai ci. To ba haka ake ba addinance, tsarawa ake. Duk shekara za mu yi lissafi abin da aka samu gida uku ko gida huɗu, gwargwadon yadda ka ga ya dace, sai ku raba kai da shi. Shi ya ɗau kaza, kai ka ɗau kaza, dukiya da kaza, shi kenan a ci gaba da yi. In an samu miliyan 3, ja miliyan 1, sawa dukiya miliyan 1. Da jarin ku miliyan 11 ne, yanzu ya zama 12. Kai ka riƙe miliyan 1, ka je ka sai kayan abincin ka na gida. Shi ba shi miliyan 1, fili ya dame shi, gidan haya yake zaune, ya je sai filin 800,000, sai ya kewaye abinsa. Wata shekarar ta yi haka, kafin shekara 5 sai ga ya gina gida. Sai dai zai ci zo ka ga gidana, jarinka yana nan, rayuwarsa tana nan, kuma yana ganin darajarka da alfarmarka. Amma ka takure mutum, yaya in ya ga ƙofa ba zai zalunce ka ba? To musulunci aka bari, shi yasa ake ta ganin ɓanna a cikin harkar kasuwanci. Na'am.
سوى قسمة عامة الجيش.
She abin da ya rage na dukiyar gaba ɗayan rundunar ita ce annabi baya taɓawa, amma wanda aka yi tamfili aka bawar aka rage, to manzo Allah yana iya ƙaƙƙara wanda suka je wannan wajen yaƙi.
متفق.
Buhari da Muslim suka fitar da hadisin.
وعنه رضي الله عنه قال:
Daga Abdullahi dan Umar dai, Allah ya ƙare da gare shi, yace:
كنا نصيب في مغازينا العسل والعنب.
Mun kasance a yaƙoƙin da muke tafiya tare da annabi, mukan tadda zuma ko inabi na waɗanda suke abokan gaba, muna amfani da shi muna ci, ba ma kawo cikin kayan ganima a raba. Me yake nuna maka? Duk wani abin da yake kusa da baki ko abinci, to ba wajibi ne a ɗauko shi a kawo shi cikin kayan ganima ba. Abu ne na kusa da me? Da baka. Abinci ne, mangwaro ne, inabi ne, zuma ce, ka gani ba buƙata, ai wannan ganima ce sai an raba zan ci. A ɗauki abin ka ci, wannan babu komai a kai. An fahimta? Yaro ne ka sa shi a kanti, kullum ya ɗauki kuɗin abincinsa a ciki, da kuɗin motar da zai je gida gobe ya dawo, da kuɗin abincinsa. Wannan wajibi ne kai masa haka. Gaskiya ba a gane ba. Muna tafiya yaƙi tare da manzo Allah, an san kayan ganima ba namu ba ne, ba a ɗauka sai an zo an raba. To gashi an yi rangwame, abin da yake na buƙata ta dole, abinci ai buƙatar rayuwa ce dole. To yanzu yaron da ka ɗauka a kanti, dole ka bashi me? Abin da zai ci yau in ya fito, kuma in zai tafi gida dole ka bashi me? Kuɗin sallamarta da zai.